Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Janna take ba Yaya Amir haƙuri cewa ya haƙura da ita, ba za ta iya auren shi ba. Inda kuma take roƙon shi don Allah ya je ga Rahama sasanta kansu. Inda kuma ya amince mata, ya yarda zai je gun Rahama. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Bayan wata guda an sanya auren Jannat da Junaid wata guda masu zuwa. Kawunan su Jalal su ne suka amshi komai. Mami musamman ta aiko da kuɗi mai yawa domin Jalal ya yi wa Jannat siyayyar kayan ɗaki a Dubai, domin Abba ya hana ta zuwa. Ya Amir shi ma ba a bar shi a baya ba, domin shi ma ya yi mata nashi bajintar. Anti Saudat kuma saboda murna musamman ta ɗauko hayar mai gyaran jiki na amare don ta gyara Jannat. Ba abin da take buri illa ta ga Jannat ta yi aure ta bar mata Z ɗinta. Dan har lokacin ta rasa gane kansa. Ba ta samun nasara a kan shi kwata-kwata, domin ma ya daina kula ta. Ya Jalal ya ƙara ɗaurewa Amna fuska, duk yanda ta so ba haka ta samu ba. Dole ta sadu ta bar wa Allah zaɓi. Ta zama shiru-shiru, ba ta yawan hayaniya, kuma yanzu duk ta zubar da makaman yaƙin ta akan Jannat. Duk wani shirye-shiryen aurenta tare suke yi. A ranta tana da Allah ya sa auren da Jannat za ta yi ya sa shine sanadin cikar burinta ta samu Jalal. Da Jannat sun fita zuwa wani wuri na musamman domin tattauna wata muhimmiyar magana kamar yadda Zaid ɗin ya buƙata da su kaɗaice. Zaune suke bisa katafaren kujerun tebur a tsakiya suna fuskantar juna. Lemo ne da ruwa kan tebur ɗin, sai snacks. Dr. Zaid ya ce, "Jannat, na san kin yi mamaki da na ce mu haɗu a nan ko?" Murmushi ta ce, "I mana, na yi mamaki, amma na san akwai dalilin da ya sa ka ce mu haɗu." Kwarai kuwa, Jannat, na ji labarin bikinki a wurin Jalal. Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu. Amin ya Zaid. Yauwa, dalilin haɗuwar mu nan shine domin in sanar miki da abin da ke raina. Sannan tun ranar da na fara ganin ki a kotu, Allah ya jarabce ni da sanki, sai dai nauyin baki na ya sa na rasa ki. Jannat, na gaya miki ne yanzu ki sani ko dan nan gaba ki lissafa ni a cikin jerin masoyanki. Ajiyar zuciya Jannat ta saki cikin sanyin murya ta ce, "Ya Zaid, me yasa tun farko baka sanar min ba? Gashi yanzu lokaci ya ƙure mana. In ban manta ba, kai ne mutum na farko da ya tallafi rayuwata, ka nuna min kulawarka a lokacin da dangina suka guje ni. Me yasa ka ɓoye min sirrin zuciyarka?" Ta ƙarasa tana fitar da hawaye. Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Haba Jannat, me na kuka kuma? Abin da ya sa na nauyin baki ba zan iya bayyana miki zuciyata ba a lokacin sai kin dawo rayuwar farin ciki tukunna. Sai kuma barista Junaid ya mun shiga sauri. Tunda na ga kin aminta da shi na haƙura. Dama burina shine ki yi rayuwar farin ciki a ko'ina. To yanzu ya Zaid, me zai hana ka maye gurbin soyayya ta da Anti Saudat?" Da sauri ya kalle ta ce, "A'a Jannat, ba zai yi ba, domin halin ku ba ɗaya ba ne." "Zai yi mana, tunda Anti Saudat tana son ka, na san za ta yi farin ciki sosai." "Haba Jannat, me yasa zaki taimaka wa wacce take musguna miki? Ko kina tunanin ban san abin da take miki ba ne? Saudat ƴar uwarki ce, amma ba ta da hali mai kyau." Shiru ta yi na 'yan dakika sai ta saki ajiyar zuciya. Ta ce, "Ya Zaid, dan Allah kai min wannan alfarma ka amince da haka. Anti Saudat soyayya ka ce ta maida ta haka, na tabbata za ta gyara halinta." Shiru yayi na tsayin minti 5, can ya nisa ya ce, "To shikenan Jannat, na amince. Amma bisa sharaɗin sai ta sauya halinta, in kuma ta ci gaba da bin wannan ƙawar tata to gaskiya ba zan aure ta ba." Cikin farin ciki ta ce, "Na gode ya Zaid, hakika na san kai mutum ne mai karamci." Nan take ta shiga kiran lambar Saudat. Kwance take bisa gado tana kallon wani fim a TV, wayarta har ta gama ringin bata ɗaga ba. Jannat ta kuma kira a karo na biyu. Tsaki ta yi ta ɗauka, ba sallama ba komai. "Ya aka yi ne kika wanda me da kira?" Murmushi Jannat ta ce, "Kai Anti Saudat, ke ba kya rabo da faɗa, to ki zo Gamji Park yanzu in ba damuwa, akwai maganar da za mu yi ne." "Okay" kawai ta ce ta kashe wayar tana yatsa na fuska. Da ƙyar ta miƙe ta je ta ɗauki after dress ta ɗora saman ƙananan kayan da ke jikinta. Ta yane kanta da mayafi, kiɗin mota da waya kawai ta ɗauka ta wuce zuwa park ɗin.
Tana isa ta shiga ta yi fakin a wurin da ake fakin ɗin motoci. Kiran Jannat ta ce, "Ke gani a fak ɗin, kina ta ina?" Jannat ta mata kwatancen inda suke, ta nufi wurin tana kaɗa kiɗin mota, kanta a sama kamar wata ƙadangaruwa. Hangota da ta tare da zan nesa ta gyara tafiyarta. Ta nutsu ta gyara mayafinta, ta ɗora shi a kai, ta ƙarasa wurin da sallama. Kallo ɗaya zai ya mata ya kau da kai. Jannat ita ma bata ji daɗin ganin ta irin wannan shigar ba. Kujera ta za ta zauna ta gaishe da ta da ƙyar ya amsa yana ɗaure fuska. Jannat ta kusa yin dariya sai ta basar ta kalli Zaid da Saudat ta ce, "To ya zarga anti Saudat nan, sauran bayanin sai ta ji a bakinka." Da sauri ya kalle ta ta gyaɗa mishi kai alamar ya yarda. Anti Saudat ga da ta Zaid nan, sai ki san yadda zaki janyo ra'ayinsa gare ki, ni zan tafi. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya daidaita tsakaninku. Nan da wata 3 masu zuwa mu sha biki. Ta karasa maganar tana dariya, ta miƙe. Harara zai mata amma ta share tana dariya. Sauda sun koyar da kai ta jikinta yayi sanyi sosai. Da na sani ya rufe ta a inda take gani kamar Jannat ita ce ta mata katanga a tsakaninta da Zaid. Ashe dai ita ce za ta haɗa ta da shi. Jannat ta soma tafiya, zai da dakatar da ita ce, "Jannat zo nan, kar ki tafi." Dawowa ta yi ta tsaya a gefe. Ya Zaid, yamma ta yi, kar ya Jalal ya mun faɗa don ya hana ni fita ni kadai in dai a irin wannan lokacin ne. Zai da kalli Sauda ya ce, "Ki ba ta haƙuri bisa ga abubuwan da kika mata a baya." Jikin Sauda a sanye ta ce, "Ki yi haƙuri sista da abin da ne miki, na bi zugar ƙawata ne da kuma son zuciyata na musguna miki. Insha Allah zan gyara kuskure na, ki yafe min." Ta ƙarasa tana fitar da ƙwalla. Murmushi Jannat ta ce, "Kar ki damu anti Saudat. Na san so ne ya sanya ki yin hakan, amma har gobe baki sauya a zuciyata ba. Na yar uwata ta jini na yafe miki." Sosai Saudat ta mata godiya, haka Jannat ta mun sallama ta wuce gida. Da ta zai ce, "Saudat, kin dai samu nasara a kaina, amma fa dalilin Jannat, kuma wallahi ina mai jan kunnen ki, in har baki sauya halinki ba to fa ba zan aure ki ba." Da sauri ta kalle ta ce, "Wallahi na bari, ba zan sake ba. Duk abin da kace na yi zan yi, ka yi haƙuri." Ta so bashi dariya amma sai ya matse ya ce, "Na dai gaya miki." Haka suka yi shiru jungun jungun. Saudat wata irin kunya ce ta rufe ta, duk ta takure guri guda, ko motsi mai ƙarfi ba ta iya yi. Ajiyar zuciya zai da saki ya ce, "Saudat, ina son Jannat, amma ta nemi da na sadaukar da soyayyarta a kanki, kuma na amince. Ina so ki bani dama mu fahimci juna kamar yadda musulunci ya tsara. Nan da wasu lokuta zan turo iyayena sai a nema min aurenki." Cike da farin ciki ta ɗago kai tana kallon shi. Murmushi ya mata tare da lumshe mata ido alamar da gaske yake. Ita ma murmushi ta masa, nan dai soyayya sabuwa ta barke a tsakaninsu. Sai gab da sallar magariba suka rabu. Zara har mota ya raka ta ta shiga, suka yi sallama ta wuce cike da farin ciki. A mota har kukan murna sai da ta yi. Sauran sati 2 bikin Jannat, da 'yan gidan su Junaid suka kawo akwati set biyu cike da kaya. An ɗinka guda 15 sosai akwatin Jannat ya ƙayatar da dangin ya ƙayatar dan dangin sun yi bajinta, sai sa albarka ake yi. Jannat ba ta gidan aka kawo, sun je wurin tela amso ɗinkunan su na dina ita da Amna da Rahama. Soyayyar Zaid da Saudat ta yi ƙarfi domin sun fahimci juna sosai, kamar dama can Zaid ɗin ita ya fara so. Shi kan har mamakin irin son da yake yi wa Saudat yake yanzu. Ita kanta Saudat ɗin ta gane ta yi wauta da ta so nuna wata irin soyayyar ta akan Zaid ɗin. Ashe da ta kwantar da kai da tun ta ci nasara. A kullum cikin godewa Allah take yi da godewa Jannat bisa samun cikar burinta. Haka ta ɓangaren Amir da Rama soyayya suke yi sosai kamar za su lashe juna. Duk gidajen na sun fahimci wannan soyayyar tasu, wadda yanzu haka iyayen sun fara magana. Za a fara shirin bikin nan da wata 5 masu zuwa. Ta ɓangaren Barista Bashir kuma yanzu ya fara samun kulawar Amna. Sosai yake nuna mata soyayyarsa, ita dai binsa take domin zuciyarta tana gurin Yaya Jalal. Afra duk wani abu ta yi don samun kulawar Jalal amma ta gaza samu. Abu ɗaya ne ta samu sassauci a kansa, yanzu yana ɗaukar wayarta suna gaisawa, kuma in ta zo gidan yana amsa gaisuwarta. Ta ɓangaren ango Barista Junaid shirye-shiryen biki yake sosai. Ya gama kammala gidansa, an kai kayan amarya Jannat, komai an gama a tsara shi. Sai kai amarya kawai ya rage in lokaci ya yi. Da misalin ƙarfe 4:30 na yamma Jannat ce cikin shiga ta alfarma. Las ne mai matuƙar kyau da tsada, ɗaya daga cikin kayan da ya Jalal ya siya mata domin fitar biki.
Purple kala ne mai ratsin fari a jiki, an yi mata ɗauri. Sai takalmi da first golden, sai sarƙar gwal wanda Yaya Jalal ya siya mata. Ta sha makeup, ta yi matuƙar kyau sosai. Mutane ne sun baibaye ta, sai ɗaukar ta hoto suke yi. Abokan ango suka zo da motoci birjik don ɗaukar amarya da ƙawayenta zuwa wurin reception ɗin da suka shirya musu. Rama na tare da Jannat da Amna sun sha kwalliya cikin shigar anko material maroon color. Wannan karan har da Afra, domin yanzu cike take da farin cikin Jannat za ta bar mata Jalal. Sun kai su zuwa katon hall da ke Hamdala Hotel. Wuri ya yi matuƙar tsaruwa domin an yi masa shiri mai kyau sosai. Kowa ya samu guri ya zauna, amarya tana zaune a cikin mota don jiran ƙarasowar ango. DJ ya sanya waƙa mai ratsa zuciya kafin amare su shigo. Shiru shiru ba labarin zuwa ango, abokansa suna ta kiransa a waya amma a kashe. Sauda ta tsaya jikin motar da Jannat ya ciki ta ce, "Little sister, ki kira angon mana, mutane sun fara gajiya fa, ga magariba ta kusa. Ya kamata a fara kafin lokaci ya ƙure." Idonta ne cigo da ƙwalla ta ce, "Anti Sauda, tun ɗazu fa nake kiran shi amma shiru, wayar a kashe. Na kira number sister ɗinsa ta ce aiki yayi musu ya kuma tun ɗazu ango ya fito." Tsaki Saudat ta yi, "To bari na je kawai na gaya MC ya fara kawai. A yi a gama sallan mutane, a wannan wulakanci ne." Dakatar da ita Jannat ta ce, "Anti Saudat, bari na kira yaya Jalal." Wayar da ta ɗauka ta kira Jalal, bugu biyu ya ɗauka ya kara a kunnensa. Cikin muryar bacci ya ce, "My little Jan, kun gama fatin ne?" Kuka ta sakar masa ta ce, "Ya Jalal, Jalal bai zo ba har yanzu, ga mutane duk sun gaji da jira. Abokansa duk gasu, shi kaɗai ya rage bai zo ba." Mikewa ya ce, "Yi shiru, ga nan zuwa." Bai jira me za ta ce ba ya kashe wayar. Ya miƙe tare da jan tsaki, gaba ɗaya zuciyarsa ba ta yi mishi daɗi. Toilet da shiga ya wanke fuskarsa, ya ci kuka shi kaɗai ba mai lallashinsa. Ya tabbatar ma kanshi ya rasa farin cikinsa in dai Jannat ya aure. Sai yanzu ne ya gama gazgatarwa zuciyarsa ya kamu da tsananin santa. Fitowa ya shirya gudu-gudu cikin farin material wanda yake fidda kalar fatarsa. Ya ɗauki baƙar hula da half cover na shoe baki ya sanya, ya yi matuƙar kyau, ya feshe jikinsa da turare, ya ɗauki kiɗin mota da wayarsa ya fito. Yana shiga wurin duk mutanen da ke wurin suka bi motar da kallo, a zatonsa ango ne ya shigo. Jalal ya fito fuska ɗauke da annuri kamar baya cikin damuwa. Ya matuƙar burge mutanen da ke wurin, wanda ba san ango ba suka ɗauka shi ne. Wurin da motar Janar ke ciki ya nufa. Abokan ango suka bi shi da kallo. Sun koyar da kansa ya ce, "Jannat." Faɗa jikinsa ce tana kuka. Da murmushi ya ce, "Ki yi shiru amarya, ba fata kuka." Hannunta ya kama ya fito da ita, ya ɗan risina mata ta ƙarasa fitowa. Mutanen gurin duk suka bi su da kallon mamaki. Rufe ido ta tana dariya yanda ya mata. Abokai da mutanen da ke waje suka rufa musu bayanan take da shigar su DJ ya sauya waƙa zuwa na amare. MC yana wasa su. A cikin nutsuwa yake tafiya, ji ya ji jikinsa kasala ta rufe saboda kunya. Haka ya kai ta har kujerar da aka tanadar mata ya zaunar da ita. Juyawa ya zai tafi, ta kamo hannunsa ta kafe shi da idonta. Ya karanto abin da take nufi, don haka ya je ta gefenta ya zauna a makwafin ango. A nan wurin ya kaure da tafi domin sun ba da style. Siya Zaid, Amir, Bashir duk suna wurin. Zaid ya kalli Bashir ya ce, "Ku ga abokinku ko? Tamkar shi ne angon, abin nasu ya ba da kala sosai fa." Tafawa suka yi suna dariya. Ai tsakanin Jannat da Jalal sai Allah, zan so na ga lokacin da za su yi ma juna ban kwana. Amir ne wannan maganar, sai duk suka sanya dariya. Abokan ango sun ji daɗin yadda abin ya kasance, ko ba komai ya fidda su kunya. Kuma tun da yayanta ne ba wani abun damuwa ba ne ai. Haka aka fara taro lafiya aka watse lafiya. Sai bayan sallar isha'i aka maida kowa gida. Amarya ta wuce da Jalal su biya a mota. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.